Barkanku da kasancewa tare da ni. Yau muna ɗauke da wani sabon labari. Sojojin Jamhuriyar Nijar dai sun yi kira ga tsohon Firaministan Nijar Brigi Rafini, wanda ya Firaminista lokacin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Sun yi kira zuwa gare shi na neman samun wani kwamiti na zama shawara abin da shahi ƙasarmu Nijar. Ku kasance tare da mu. Idan farko ne ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka Media TV, ka danna mana subscribing, kai liking, kai sharing. Menene ra'ayoyinku dangance da wannan kira da sojoji suke ma Firaministan Jamhuriyar Nijar, tsohon Firaminista Brigi Rafini, wanda shike mutum ne mai daraja kuma mutum ne wanda yake 'yan Nijar suna karɓar kiran shi, kuma mutum ne mai mutunci, mutum ne wanda yake ya san ta kamata? Tana iya yiwuwa ya karɓi kiran da suka yi mishi ko a'a ba zai karɓi kiran ba. Menene ra'ayinku? Ya kamata ya karɓi kiran da sojoji suka yi mishi ko bai kamata ya karɓi kiran da sojoji suka mishi ba? Don saboda idan ƙasarmu ta Nijar ake neman samun zaman lahiya kuma da samun shawarwarin da za su kawo mana ci gaba, musamman abin da ya shahi wannan takunkumai da aka sama jamhuriyar Nijar. Muna tare da Aba Khalid domin jin ƙarin bayani da ya yi fashin baƙi da ya yi a kan wannan kira da sojoji suke ma tsohon Firaministan Nijar Brigi Rafini. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment. Kar ku manta da yi mana sharing wannan bidiyo, ku yi liking, ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun saki sabon bidiyo za ku same shi. Idan kuma farko ne ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka Media TV, ka danna mana subscribing, kai liking, kai sharing. Mun gode da bibiyar da kuke muna a kowane lokaci, masoyanmu. Fatan alheri zuwa ku biyo mu ka saurari wannan bidiyo har ƙarshe domin jin abin da muke ɗauke da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatan alkhairi ga 'yan Nijar gaba ɗaya. Yanzu da nake samun labari cewa ana sa rai ko ana riɗe-riɗin za a naɗa ko kuma an riga an naɗa tsohon minista na ƙasa, ministan tsohon shugaban ƙasa babanmu Alhaji Mahamadou Issoufou da ya gabata, wanda ake ce ma Brigi Rafini. To, a Brigi Rafini dai, na farko abin da zan gaya muku matasa, yana ɗaya daga cikin mutanen da ake jin nauyinsu a nan Nijar. In ma abin ya tabbata haka ne, saboda haka ta wani fanni ya cancanta sosai. Saboda yana ɗaya daga cikin mutanen da masu faɗa a ji a Nijar. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka iya riƙe mutuncinsu da ƙimarsu a idon al'umma. Yana ɗaya daga cikin mutanen da yau yunkuri na ECOWAS ta kawo hari ta hiddo Bazoum na a kashe mutane, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi Allah wadde da wannan yunkuri, ya nuna bayya goyon bayan a kawo ma Nijar hari dan a ceto Bazoum Mohamed. Brigi Rafini, vraiment c'est un responsable. Uba ne shi ma. Kuma yau Burji, in ma akwai wani mataki mukami wanda ya wuce wannan, to ya cancanta. Saboda Burji yau matsalar da muke fuskanta tun lokacin Mahamadou Issoufou ma, yana ɗaya daga cikin mutanen da idan tarzoma ta taso yana kwantar da tarzoma. Yana ɗaya daga cikin mutanen da ake jin bakinsu, ake jin nauyinsu. Ba mutum ba ne mai yawan magana, bai cika sa'insa ba. Sannan Brigi Rafini yau idan kuka duba halin da Nijar take ciki, ya cancanta a bashi duk wani mukami, sabida Nijar yanzu tana so ta koma irin kamar ƙasar Mali, dan akwai mutanen da sun ɗauki bindigogi da sunan rebel sun ce tanke ba maido Bazoum kan karagar mulki ba, za su ci gaba da tada hatsaniya a Nijar. To Burji yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da wannan fikira na shiga tsakani. Saboda haka nan ni Isa Musa Abakali, wannan shine hasken da zan baku. Idan ma akwai wani mukami wanda ya wuce wannan, to Burji ya cancanta, saboda uba ne. Saboda haka ina yi ma kowa fatan alkhairi, in shi ne shugaban ne, in ma an naɗa shi ma, in ma menene, Allah ya sa hakan ya hiye mana alkhairi. Allah ya sa hakan shine ya tabbatar mana da alkhairi. Brigi Rafini baban talaka ne kuma uba ne, sai responsable. Ba za ka taɓa jin shi ba yana hayaniya da wani mutum, ko a rubuce ko a magana ta baki. Kuma ƙasashe da dama na Afirka rikici yana tasowa, irin su Mali, irin su Libya, Burji yana sanya baki, kuma ana naɗa shi matsayin wanda zai sanya baki, kuma rikicin yana kwanci. Saboda haka mu zaman lahiya muke so a ƙasanmu, da daidaituwa a tsakaninmu, da zaman lafiya, musamman matsalar ƙabilanci da ake so a tado. Saboda haka Burji shine ya cancanta dama ya shiga irin wannan abu, insha Allah. Isa Musa Abakale. Barmawa ne suke manna hoton Muhammadu Yusuf suna cewa ba su son shi, ya kamata a kama shi. Ni abin da nake gaya muku shine da yawa Hausawa ne a cikinsu. Wallahi na gaya muku. Matsalan da muke fuskanta a Nijar, a nan Yamai, daga mutum ya je ya ƙona gida, ya ƙona mota, ko ya zagi Muhammadu Yusufu, ko
Dai saurari ƙarin bayani daga Aba Khalid. Menene ra'ayinku? Muna son ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan comment tare da yi mana fatan alheri, tare da yi ma ƙasarmu fatan alheri da samun zaman lafiya ga ƙasarmu ta Nijar. Allah ya zaɓa mana mafi alheri ga ƙasarmu Nijar, mafificin alheri. Abin da zai zama shine mafi alheri ga ƙasarmu Nijar shine muke fata. In wannan kira da sojoji suka yi ma wannan tsohon Firayim Minista Brigi Rafini shine zai zama mafi alheri, kuma shine zai zama samun maslaha da kuma wannan takunkumai da aka sa ma ƙasarmu ta Nijar shine zaman sila na janye wannan takunkumai. Allah ya tabbatar mana shi. Fatan alheri zuwa gare ku. Mun gode da bibiyar da kuke muna.